Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 110. Mam, dan Allah, ina son zuwa hospital ɗin. Cikin rashin fahimta mam ta ce, "Hospital? Me ake yi? Waye babu lafiya?" Hawaye ne suka kawo idanunta, a hankali ta ce, "Mom, shine bai da lafiya. Jiya ya Asad ya turo min text bayan na kwanta." Nan ta sanar da mam komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom ta shiga maimaitawa a rikice ta ce, "Ai ban sani ba, amma bari na sa a shirya breakfast da wuri sai mu je mu dawo. Allah ya sa ba serious rashin lafiya bane ke damunsa." Kicin ta kira ta sa a shirya abin da mara lafiya zai buƙata. Sannan ta kalli Aya da ke jikinta ta ce, "Ki shigo, shiga ki wanka, maza ki shirya sai mu je mu ga jikin nasa. Bari na kira Asad na ji inda suke." Gyaɗa kanta Aya ta sannan ta tashi jiki babu ƙwari ta tafi bathroom ɗin. Da ruwa mai ɗumi sosai ta wanka, tana fitowa ta tarar da kayanta a je bakin gado, mom ta bar mata. Super gold ne mai kyau, sai hijab da takalmi. A gurguje ta yi amfani da mayukan mom ta shafa, tana gamawa ta sa kayanta, sai kuma ta zauna ta shiga tunanin ko mom ta sami ya Asad a wayar. Tana tunanin sai ga mom ta shigo cikin shirinta, tana kallon ta ce, "Tashi mu je, baby." Aya ta ce, "Mom, kin sami ya Asad ɗin ne?" Mom ta ce, "Ya, na same shi. Mu je kafin baki su fara zuwa mu duba shi." Aya ta amsa sannan ta ɗauki hijab ɗinta ta sa suka fita. Guraren 7 a.m. ne amma gidan shiru kamar babu mutane. Breakfast ɗin da aka shirya aka sa a mota sannan suka shiga, direba ya ja suka bar gidan. Kai tsaye daga gida hanya mai sauƙi da zai kai su Banan Crescent Maitama suka ɗauka. Kasancewar safiya kuma weekend ne ya sa mutane ba su fito ba, yawanci kowa na gida yana hutawa. Ko da suka shigo Maitama Wellington Clinic suka nufa. Direba ɗinsu yana shiga hospital ɗin ya fakin gurin ajiye motoci. Mom da Aya suka sauka motar daidai lokacin Asad da Mom ta kira tun suna hanya ya fito tafiya da su. Basket ɗin da aka sauke daga boot sai ruwa ya karɓa. Yana faɗin, "Mom, sannun ku da zuwa." Mom ta ce, "Yauwa, ya mai jikin?" Asad na kallon Aya da fuska take kumbure ta ja. Ya ce, "Alhamdulillah, mu shiga ciki." Bin Mom da Aya suka yi, Aya na gaishe shi. "Ya Asad, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau shalele, ya kike?" A hankali ta ce, "Lafiya lau, ya mai jiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Suna kawo ƙofar ɗakin Asad ya fara shiga da sallama. Usman da ke zaune saman kujera shi kaɗai ne a ɗakin. Da alama patient ɗin ya shiga wani gurin ne. Usman da anan suka kwana shi da Asad ya amsa yana sakin fuskarsa ganin wanda suka zo. Mom da suke shigowa suka sallama ya amsa yana faɗin, "Sannan ku da zuwa, mom." Mom ta amsa, "Yauwa Usman, ashe dukan ku nan kuka zo kuka tare kenan?" Ya ɗan murmushi tare da sakuwa daga kujerar da yake kai. Ya ce, "Ina kwana?" Mom ta ce, "Lafiya lau, ya mai jikin?" Ya ce, "Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Muna ta jiran dakta ya zo ya sallame mu." Mom ta ce, "Masha Allah, jikin da sauƙi sosai kenan." Ya ce, "Alhamdulillah, a yanzu ma ya shiga toilet da kansa." Mom ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya." Suka amsa da amin. Aya da ke ɗare ɗare da fargabar abin da za ta zo ta tarar ne, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Ya Usman, ina kwana?" Usman ya ce, "Lafiya lau, ya gida da hidima?" Aya ta ce, "Alhamdulillah, ya mai jiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, da sauƙi." Kamar a mafarki Dr. Adil da ke cikin toilet ya jiyo maganar ta. Cikin sauri ya kai hannu kan ƙofar ya buɗe tare da fitowa. Ita ɗin ce kuwa tare da mam suka zo. Haransa ya ji daɗin ganin ta early morning. Haka kamar breakfast. Mom na jin alamar fitowarsa ta waigo tana kallon sa da faɗin, "Masha Allah. Wai wani ciwo ne haka ya sa shi faɗuwar da aka ce?" Dr. Adil ya ƙaraso yana faɗin, "Sannu da zuwa, mom." Mom ta amsa tana sake aikawa Asad da Usman tambaya. Su da basu sani ba, ina su ina ba da amsa. Ko da yake ai Dr. Edward ya ce ciwon kai da stress ɗin da suka fara faɗa ne suka yi causing problem ɗin. Dr. Adil da tambayar mom ya sa shi shiga damuwa, da sauri ya ɗaure fuska ya nufi gado. Asad ne ya bawa mom amsa ya ce, "Doctor said stress ne masa yawa." Mom ta ce, "Allah ya takaita iya haka. Sannan Adil, Allah ya ƙara lafiya." A hankali ya amsa tare da zaunawa bakin gado ya ƙi kallon kowa cikinsu. Mom ta ce, "Baby, ki haɗa masa tea." Sai kuma ta mayar da tambayar ta kan Asad ta ce, "Wani drugs doctor ya prescribe?" Asad ya ce bai rubuta ba, ya ce ya masa allurar ciwon kai sai drip da ya sa masa tun daren. Mom ta ce, "Okay." Kallon Usman Asad ya ce, "Bro, zan je gida ne wanka tunda su mom sun zo, ko za mu je mu dawo?" Da sauri Usman ya ce, "Ya, mu je kafin dakta ya shigo." Ya miƙe kamar dama jira yake, suka masa sallama. Mom ta ce, "To, kada dai ku je ku yi zaman ku, ni ba daɗewa zan ba. Muna da taro yau a gidan." Asad ya ce, "Mom, wanka kawai za mu je mu dawo, jikina yana warin.
Warin hospital ne and I don't like it. Mom ta ce, "Ku je ku dawo to kafin mu tafi. Amma breakfast ba." Asad ya ce, "Idan mun dawo mai." Mom ta ce, "Okay." Suna fita mom ta fita ita ma tana cewa, "Let me make an important call a wajen nan." Tana fita ta rufo musu ƙofa. Dr. Adil ya jinginar da kansa tare da folding hannayensa a ƙirji. Ya zuba wa Aya idanu. A hankali bayan ta gama zuba masa press ɗin, ta haɗa tea ta taso ta kai masa. Cikin sanyin murya ta kasa kallonsa. Ta ce, "Ina kwana, ya jiki?" Kallonta yake babu kiftawa. Jin bai amsa ba yasa Aya ɗago kanta. Ta ɗan saci kallonsa sai ta ga ita yake kallo. A kunyace ta ɗan yi ƙasa da idanunta. Hannu Dr. Adil ya miƙa mata, ta ɗago kanta tana kallon hannunta da ke ɗauke da ɗayan kuma plate. A hankali ta ce, "Me zan baka?" Girgiza mata kai ya ce, "Come." Hitar za ta ce a'a ko wani abu makamancin haka. Amma ga mamakinsa sai ya ga ta ajiye duka kayan hannunta. Ta riƙe hannunsa ta zaunar da ita ya kusa da shi. A hankali ya ce, "Waye ya ce miki ban da lafiya?" Ta ce, "Ya Asad ne ya man test tun dare." Ɗan lamshe idanunsa na seconds sannan ya buɗe su. A hankali Aya da ke kallonsa ta ce, "Ya jikinka?" Murmushi ya mata ya ce, "Alhamdulillah, but saura kaɗan na mutu." Raurau idanunta suka yi ta ce, "Allah ya baka lafiya." Idanunsa ya tsare ta da su yana kallon ta babu kifta. Ya ce, "Kina so na samu lafiya?" Da sauri ta gyaɗa kanta ta ce, "Mm." Ya ce, "Really?" Ta sake gyaɗa masa kai ta ce, "Mm." Ya ce, "Okay. Ba ni breakfast kafin dakta ya zo ya sallame mu." Ta san ba maganar da zai yi ba kenan, amma sai bata ce komai ba. Ta sauka ta ɗauko sannan ta dawo tare da bashi. Mug ɗin tea ɗin kawai ya karɓa yana kallon koɗaɗɗun idanunta da suke nuna ta yi kuka sosai. Ya ce, "Sit, me yasa kika yi kuka?" Inda ta tashi ta zauna ta ce, "Ya Asad ne yasa na." Ya ce, "Me ya ce maki da yasa ki kuka?" A hankali ta shiga sanar masa, ya ɗan murmushi ya ce, "Aisha, kin damu da ni sosai?" Gyaɗa kanta ta kamar za ta yi kuka ta ce, "I'm sorry." Yana kai tea bakinsa ya ce, "Sorry for what?" Hawaye cike idanta ta ce, "Ai na maka laifi jiya, kuma na san shi ne yasa kai rashin lafiya." Ɗan gajeren murmushi ya ce, "Okay, let's breakfast first." Mug ɗin tea da ke hannun shi ya kai bakinta. Ta girgiza masa kai ta ce, "Mm." Haɗe fuskar sai ya ce, "Sha." Babu masu ta buɗe baki ta fara sha ɗin. A baki ya dinga bata, shi ma yana sha, plate ɗin fries a cinyarta. Idan ya ci sai ya bata kamar ita ce mara lafiya. Har suka gama mom bata shigo ba. Ta tashi tare da karɓar mug ɗin ta mayar cikin basket. Ruwa ya ce ta bashi mara sanyi. Ta ɗauko cikin wanda suka zo da shi. Ta ɗauko cikin wanda suka zo da shi sannan ta dawo ta zauna ta miƙa masa. Karɓa ya ce, "Thank you." Sai kuma ya ajiye maimakon ya sha. Cikin ɗan sanyi sanyi ya ce, "Yaushe za ku wuce gida?" Aya ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Bari na kira mom ta zo ku tafi kafin baƙin ku su zo." A hankali ta ce, "To." Wayar sai ya juya yana nema amma ko sama ko ƙasa babu ita. Sai yanzu ya tuna cewa jiya wayar na hannunsa sanda ya faɗi. Ɗan siririn tsake ya ce, "Duba waje ki ga mom nana." Ta ce, "To." Ta tashi ta nufi ƙofa. Tana buɗewa mom da ke zaune saman kujera ta ɗago. Ganin Aya ya sa ta sakin murmushi ta ce, "Ya aka, baby?" Aya ta ce, "Mom cewa ya wai yaushe za mu tafi saboda baƙi." Mom ta taso tana cewa, "Oh, ai sai Asad muke jira su dawo kafin mu wuce." Adil da ke zaune yana jin su suna shigowa ya ce, "Mom, za ku iya tafiya, alhamdulillah, I'm feeling better. Dr. Edward nake jira ya shigo ya sallame ni." Mom ta ce, "Kada dai kai gaggawa, Adil, ya kamata ka bari ka ji me zai ce kuma." Dr. Adil ya ce, "Mom, na samu sauƙi fa. Ba fa wani ciwo ne mai tsanani ba da zan zauna nan. I don't want anyone ya sake sanin ina hospital. Ni lafiya ta lau, bana jin ciwo." Mom ta ce, "To alhamdulillah, ai dama lafiyar ake fatan samu. Amma dai ba za mu tafi mu barka kai kaɗai ba." Zai sake magana aka yi knocking ƙofar, sai ga Asad sun shigo da sallama. Sun sha wanka abinsu sai kamshi suke zuba. Mom ta ce, "Yan halak, ga su nan ma sun dawo. To bari mu zo mu tafi. Baby, tashi mu wuce gida. Allah ya ƙara afuwa son." Dr. Adil ya ce, "Amin, mom." Idanunsa kan Aya mata tambayar sai an jima. A hankali ta gyaɗa kanta, babu wanda ya san me suke. Suna niyyar tafiya Dr. Edward da Dr. Adil yake jira. Ya zo ya knocking. Asad ne ya tashi ya tafi ya buɗe ƙofar, Dr. Edward ya shigo. Suna gaisawa da shi. Respectfully ya gaida mom sannan suka yi hannu da Usman. Dan Dr. Adil da ke zaune yana kallon Aya. Fuskar nan nashi a ɗan haɗe saboda kishi irin kallon ƙurillar da ya ga yana mata tun da ya shigo. Cike da barkwanci Dr. Edward yake tsokanar Dr. Adil da Turanci. Dakta a gadon asibiti. Dr. Adil ya ɗan shamar ya ce, "Ai dama kai nake jira ka zo ka sallame ni. Ba zan iya zama a nan ba." Dr. Edward ya ce, Dr. Edward ya ce, "Haba dakta, kai da kake riƙe patient yau dan an kwantar da kai kake complain?" Cikin gajiya da magana Dr. Adil ya ce, "Dr. Edward, ka sallame ni ko kuma zan ba matata mu tafi." Sam ya manta man basu tafi ba, ya ka tobara a gabanta. Mom tana dariya ta ce, "A dakta, gara ka sallame shi tun kafin ya gudu ku neme shi ku rasa." Dr. Edward ya dariya ya ce, "An gama ma." Sallama ya rubuta wa Dr. Adil kamar wanda wani abu yake cizo a nan ɗin, sai ya saurin sauka gadon ya sa slippers ɗinsa. Asad ya ɗauki basket ɗin abinci da abin da ba za a rasa ba. Su Mom suka yi wa Dr. Edward sallama sannan suka fito. Dukkaninsu yana yi wa Dr. Adil fatan samun sauƙi. Underneath his bed Dr. Adil ya ce, "Munafiki, ce maka aka wani abu na damuna ne?" Aya da ta ji shi ta rufe baki tana dariya. Tare suka fito har Charlie. Mom suka shiga motar da suka zo, su masu Asad suka shiga wanda suka zo din. Sai da motar su Mom ta bar asibitin sannan suka wuce su ma. Sanda suka dawo gida, Ummi suka tarar tana ta fama da siya. Gidan ya hargitse, sai bare bare su Inna Asma'u suke da 'ya'yansu. Ita kam Ummi cikan ku ba ta cewa yaran. Bata ce wa yaran ba gudun kada a tafi da ita a baki, tunda dama ba wai matsayi ne da ita a idan su iya ba har yau. Su Mom suna yin sallama sai na Asabe suka amsa suna masa sanda zuwa. Iya ta ce, "A'a, daga unguwa kuke ne haka da sassafe?" Mom ta ce, "Wallahi dubiya maka je asibiti." Ta sallar kawar iya ta ce, "Kuma har da amaryar aka fita? A ana shagalin bikinka baka fita ko ina." Mom ta ce, "Fitar na dole ne, mijin nata maka je duba jiya da daddare. Sa Asad suka kai shi asibiti." Salati duka okafin ɗin falon suka ɗauka. Iya ta ce, "To in ce dai jikin da sauƙi?" Mom ta ce, "Iya, alhamdulillahi. Sun sallame shi yanzu nan." Kowa sai ya hau faɗin Allah ya tsare. Ubangiji ya bashi lafiya, ya sa zakar jiki ne. Mom ta danga amsa da amin. Wucewa Aya ta sama tana cewa, "Mom, bari na je gurin Daddy." Mom ta ce, "To baby, idan kin fito ki samu ki kwanta ki huta, kada ke ma ki tara wa kanki gajiyar irin nasa." A kunyace Aya ta ce, "Kai Mom." Iya ta taɓe zancen da faɗin, "Ai fa kada a zo ana ɗa kwance uwa kwance, ku dama duk ga kunan kalar shawara, jikin ba sabawa da wahala ba, gara kuna hutawar zefi." Aya dai bata ce komai ba, ta wucewarta ta bar su suna jimaman rashin lafiyar Dr. Adil. Tana haura ta leƙa bathroom, ta leƙa bedroom, sai ta tarar da su Banafsha duk sun yi wanka suna dai zaune ne kawai, kowa da waya a hannunta. Daga bakin ƙofa ta ce, "Hey guys." Duka suka kalle ta kafin suka fara tambayar mai ciki. Ta yi dariya ta ce, "An sallame shi yanzu nan." Banafsha ta ce, "Wai wani irin ciwo ne haka lokaci ɗaya?" Aya ta ce, "Ki kira ki tambaye shi." Banafsha ta ce, "Ke da kika je ai ke zan tambaya." Aya ta ce, "Dakta ya ce yana stressin kansa ne da yawa." Banafsha ta ce, "Ya Adil ne fa, duk abin da aka ce yana damunsa babu mamaki, kullum cikin aiki yake babu hutu." Aya ta ce, "Anyways, bari na je gurin Daddy." Banafsha ta ce, "Bari mu je tare, tunda aka fara biki ba mu gaisa ba." Aya ta ce, "Okay sis, ku zo mu je ku gaisa." Tayyiba ta ce, "Okay." Tare dukkanin suka fito suka wuce ɓangaren Daddyn. Can suka tarar da shi da su Baba Wada da suke shirin juyawa Kano yau. Gaisawa suka yi da su sannan Aya ta koma kusa da daddynta da ke kallon ta hankalinsa duka a kanta. Ya ce, "Sweetheart, ya aka yi?" Ta ce, "Daddy, ƙawaye na ne na kawo maka ku gaisa." Ta nuna Tayyiba da bai sani ba, ta ce, "Daddy, wannan daga Kano suka zo ita da mijinta." Daddy ya gyaɗa kansa ya ce, "Ita ce wanda momin ku ta ce sun zo jiya?" Aya ta gyaɗa kanta ta ce, "Yes Daddy, su ne." Ya ce, "Masha Allah, mun gode sosai da zumunci ata." Tayyiba ta murmushi ta ce, "Babu komai Daddy." Raɗa Aya ta masa a kunne, Daddy yana murmusawa ya ce, "To sweetheart." Da sauri ta tashi tana cewa, "Sis, ku zo mu je. Daddy sai an jima." Ya ce, "Alright." Har za su fita Baba Wada ya tsayar da ita yana cewa, "Ya ta zo mu yi sallama, mu za mu tafi ne." Aya ta ce, "Tun yanzu kuma Baba?" Baba Wada ya ce, "To zaman me za mu yi? Mu yi ta yi ba mu ba mata ba." A yana cewa an gama bikin. Aya ta koma ta zauna tana cewa, "Sis, ku jira ni ina zuwa." Yar takaitacciyar nasiha Baba Wada ya mata, abin mamaki. Har su Baba Labaran ma duk sai da suka yi mata tare da addu'o'in zaman lafiya. Daddy ya ji daɗi sosai, yana zaune sai murmushi yake. Bayan sun gama sannan ta fita, su kuma suka ɗauki haramar tafiya su ma. Ko da suka fito tare da yara da 'yan matan da suka zo suka shishiga motocin da za a mayar da su. Su iya duka suka fita suna masu addu'ar Allah ya tsare. Daga nan suka kama hanyar barin garin Abuja. Sai gidan ya rage su iya kawai, sai kuma familin mom da suka fara zuwa. Da rana gidan ya cika sosai. Bahima yau nan ta taho suka kulle a falon sama sai fira suke zubawa da su ta yi ba. Aya sai shiga take hana.
Tana fita cikin tsadaddan suturinta. Duk ka ganta ba sai an maka ƙarin bayani ba, za ka tabbatar amarya take. Bahira da ta yi ba sun sa ta gaba ana lecture ɗin aure da gidan miji. Sai Banafsha sai dariya suke, wayya Bahina wa'azin aure. Ta ce, "Bina za ki ci gidanku. Lokaci ai yana nan zuwa kanku, gara ma ku ji ku amfana kafin lokacin ku yayi." Sun sha drama da fira iri-iri har yamma gidan sai baki ake ta yi. Gabanin magariba Daddy ya sa aka yi ta ɗibar tsiya, aka yi su gidan amarya, ana dawowa da su. Kowa je ya dawo sai ka ji yana faɗin, "Masha Allah, gida ya yi kyau, Allah ya bada zaman lafiya, ya sa tsohuwar gidan ce." Mom da su mama da friends ɗin suna ta amsawa da amin. Da dare after Isha, Aya ta wanka ta shirya cikin lafiyayyen lafaya ne mai kyau fari. Banda kamshi babu abin da take yi. Mom ta shigo ɗakin tana cewa, "Baby, ta so mu je, Daddy yana jiran ki, za ku tafi." Gabanta ne ya faɗi, ta ɗago idanunta da ƙwalla ta cika ta ce, "Mom, ba da ku za mu tafi ba?" Mom ta girgiza mata kai tana marmasawa ta ce, "A'a, daddyn ki ne zai raka ki." Jikinta a sanye ta tashi tana kallon ta yi ba da Alisa da suke mata murmushi. A hankali ta ce, "Sis, za ku zo goben aiko kafin ku tafi?" Ta yi ba ta gyaɗa mata kai ta ce, "Insha Allah za mu zo muku sallama." Aya ta gyaɗa kanta a hankali ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Hannunta mom ta zo ta riƙe ta ce, "Let's go." To masu saurare, a nan za mu dakata.